Alaikum. Ai.
Ah.
Tunanin me kake?
Kai. Ko damuwa ne wallahi.
Ke tafiya ne?
Wallahi akwai damuwa ne ba kaɗan ba na ga. Kai. Wata ban Allah kaddara kai mutum ne, kai mutum kana tsawon kwana. Kana nisan kwana a duniya. Wallahi ka more. Kai.
To kai sai magana kake tai, ban san menene abin da kake niyya ka gaya mun, menene ke tafiya ne a rayuwa?
Kai. Inna lillahi wa inna. Ai ni tun da na tabbatar da cewa ranar da aka haife, aka kawo ranar da aka haife ni. Lokacin anguwanmu ma ba masallaci anguwanmu gaba ɗaya. Balle ma ga makara anguwan. Na cewa zan yi tsawon rai.
Haka ne.
Kai. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Gaskiya ni na tsawon rai.
Haka ne, gaskiya ne, rayuwa kenan.
Ina mai tab kai dai kawai na gama wannan magana kan ba kama da ba ne mutum.
Ya ba zan yadda ba, ai kai da magana a mutumi na, kai ka riga da ka san kai babba abokina ne, idan ka faɗi magana babu yadda za a yi na kauce maka.
Ina da ba barakar ta ni ba.
Ba wani ƙaryatawa, ai in dai har na je ta hanya kan me zan ƙaryata?
To. Magana ce dai a dugungune.
Eh.
Wakila ka yadda, wakila baka yadda ba. To. Ina son tabbatar maka da cewa wani abu ne faru da ni jiya dawowa ta kasuwa.
Eh, kamar me fa?
A san jiya ka je gona baka same ni ba ai.
Ban same ka ba, na je na gangara na don dudduba, na tambayi abokai, aka ce kai yau baka nan, ka riga da ka shiga kasuwa, kasuwan ƙauye.
Yawwa. Ka sani ma kenan.
Eh.
Ka san shi harkan kasuwa.
Eh.
In za ka harkan kasuwa ya zama kana da abin hawanka.
Haka ne.
To an ta ban shawaran da in sai abin hawa. Amma na ƙi saya.
To me ya kawo haka?
Kawai rashin ɗaukar shawara ne. Kana ji?
Eh.
Na je kasuwa.
Eh.
Dare ya kama ni. To, da dare ya kama ni sai na rasa abin hawa kuma.
Haka ne.
To a wannan lokacin sai na fara la'akari, sai na fara tunanin da ina da abin hawan nan a wannan lokacin.
Eh.
Da ban shiga matsala ba. Da in ta kai ta kawo ma sai ko ɗauko wani a bayana.
Haka ne, za ka iya taimaka masa ko ka rage masa hanya.
Eh, in samu na mai ba?
Eh.
Rage na mai, ka san yanayin da mai ke da yanzu.
Haka ne.
Yawwa. Ina gaya maka, na je na yi kasuwa na, na gama kasuwa na, dare ya kama ni, dare ya gama kama ni, na gama kasuwa na enough, na yi kasuwa normal ba wani matsala. Ina mai tabbatar maka da cewa kasuwa ta kama ni dare, to na zo bakin hanya na duba ban hawa ba, saba ban hawa ba. An duba ban hawa sama da ƙasa babu.
Kai.
Allah.
A can bakin kasuwan?
A inda nake ƙauyen da din.
Kai.
Ka san titi ya bi ta garin ai.
Haka ne.
Na fito bakin titi na zanna na ga ba abin hawa. Har na yanke shawara in kwana a garin.
Eh.
Ka gane?
Eh.
To kwana bai ba.
Haka.
Da na je ni, ina mai tabbatar maka cewa da je ni har na je zan kwanta fa, sai wani aboki na samu ni, ya ce Malam Abba, ce bai wuce, ya ce ya kake bace, barka da muka gaisa da shi.
Eh.
Yace ya je ya ga ban tafi ba, ya kaya na bakin hanya.
Haka
Yace wallahi kana ban tafi ba saboda ban na rasa abin hawa.
Haka ne.
Ka ji na yi?
Ina jin ka.
Yawwa. Da na rasa abin hawa sai ya ce min to eh, gidansa akwai mashin mai taya biyu. Kuma zai ɗebe har kayan nawa.
Gaba ɗaya.
Eh, amma kuma bai samu daman shi ya kai ni ba. Na ce ya zai kenan? Sai tambaye na ce na iya mashin? Ce na iya. Kana ji na yi?
Ina jin ka.
Ka sa kunnen ka da kyau ka ji ni ba.
Ina jin ka, ka ci gaba da zance, ina jin ka.
Yawwa. Yawwa, munan nan sai ya ce min to ba damuwa, zai ɗauko mashin a gidansu. Zan hau.
Eh.
Zan je garinmu da shi, in ya so gobe in na samu wanda zai zo ta garin namu, ya zo garin su, sai in bashi.
Haka ne.
Yawwa. Muka shirya shi aka ga ba damuwa. A ɗauko mashin.
Haka ne.
Aka ɗauko mashin, aka sa mai. Aka buga mashin.
Haka ne.
Ta tashi.
Ba mai.
A'a, a'a, da mai mana.
Oh, to.
An sa mai ɗin ai.
Haka ne.
Eh, na ba da 15 aka sa mai.
To.
Ka san mai yanzu ya tafi 15.
Eh.
Yawwa. Da aka sa na ba da 15 aka sa mai, na buga mashin na fara tafiya. Kawai ina ga mashin bai ta ɗauko daɗi. Sai wuta nake. Da ke kasiya ce. Giyan ta biyar ne. Sai na ƙarar da giyan nan gaba ɗaya.
Haka ne.
To aka ma so an samu nasarar so ne makari.
Eh.
Wa ka samu zaɓar da baka maki?
A'a, sai ka faɗa mu.
Wai duk gun da nake mashin nan, duk wutan da nake din. Jikin mashin ba inji. Eh, inji ya faɗi hanya.
Sai aka ka samu tsayawa kuma.
Baka zo baka bar na zo gundar maganan ba.
To ina jin ka, ina jin ka.
Dalilin da ya sa ma har na san jikin mashin ba inji. Na zo kusa da garin namu. Na kai kafa zan can zan irin zan rage giyan nan.
Eh.
In an zo hawa ka gane. Na da giya. Sai na kai kafa na ga jikin mashin, sai na ga ba giya.
Kai.
Na duba kusa na ga jikin mashin ya zama gum, jikin mashin ba inji. Duk wannan gurgurun da na yin ba jikin mashin ba inji. A injin ya faɗa hanya. Na koma gefe ina salati ina ta mamaki.
Da na koma gefe ana salati sai ga wani mai keke zai wuce. Sai ya tambaya ya ce min, wai wane kai kan ba kai ba ne ka jefa da injin ga hanya? Na ce injin mashin ko?
Eh.
Ya ce eh. Haba, ya wuce wata diriya ya wuce wani injin mashin wani kasiya akan ruwa yana ƙara. Ta ina wani faɗi. Shi kuma ya ɗauko min nan mashin ɗin ba kariya, mai keken ba kariya balle balle ɗauko min ɗauko abu.
To ya ku kare?
Sai na koma ɗauko injin sai na mai cikin mashin ɗin. Sai na ci gaba da tafiya.
Da kafa ka je kenan?
Eh.
Ta.
To kaga wani faru kenan. Shi abin da ke tamam mamaki tukunna, an tabbatar maka cewa ina tsawon rai. Amma ta yaya za a yi mashin injin da faɗi jikin da mutum bai mutu ba?
Gaskiya haka ne.
Shi ne abin da nake gama.
Akwai matsaloli kala kala gaskiya da a wannan lokaci.
Shi ne magana nake gama.
Gaskiya. Wato baka san wani abu ba.
Eh.
Ita rayuwa ta yanzu gaskiya abu kalilan shi ke baka kunya.
Eh.
Dan ni kan kaina da kake ga ina da wata labari, babban labari.
Kai.
Wallahi ina da wata babban labari wanda in na gaya maka kai ma kai kanka za ka yi mamaki abin da ya faru.
Ba mamaki ai.
Dan akwai wasu yara ne masu irin 'yan tura ruwa na garuwa hakan nan.
Eh.
Ni kuma ina tafiya ne da mota ta wannan argan nan kantan nan. To, ina cikin tafiya, ina cikin tafiya. Sai tayan gaba sai na ji ta ɗau! Kawai sai na gani ta ruɗe.
Ta yi me?
Ta fashe.
Ta fashe.
Fashewa ta gaba ɗaya complete. Na ta cin ubanta a haka. Na ta cin ubanta a haka. Sai ga tana akan wulin kawai.
Me?
Mashin abinan motar sai ga ta akan wulin. Daga nan kuma sai na sake jin gefe ɗin shi ma ya fashe. Yana fashe wannan sai na hangi yaran. Na matso kusa da su amma ban isa gaba ɗaya ba. To sai na yi sowa sai na kira. Sai na dakatar da su. Da na dakatar da su sai suka zo sai suka samo ni. Sai suka ce, malam, menene yake tafiya? Na ce a ina son baron ku ne idan har ba zan takura muku ba. Ina da wata aiki da zan kaɗan da ita amma zan biya ku. Kamar nawa zan biya ku? Zan ɗauki mota ta ce a cikin baron zan tura zuwa cikin gari. Sai suka ce sai dai in ba su naira 10,000 goma.
Wai, da. Baron naka sa a motan?
Motar zan ɗauka akan baron.
To, kai, kai, kai. Kai matsala kai duk inda muka kai sai ka nuna mun kai makarci ne. In banda kare na man kai ba ta za ka ɗauki mota a cikin baro?
Ah.
A'a, wannan renin wani.
Ba zai yi ba kenan?
Ta zai ju. Yala ka na.
Kai ji mana hungo naka. Da ka samu wani gazo kana ta zazzaga mun zance a nan wurin, ba ƙarya ne kake mun ba kana ta mun zuba.
Kuma ban gane me ƙarya.
Duk wani magana da kake zayyana shi a nan kamar layi kar a tsallaka duk ƙarya ne kake ta mun.
Wani.
Amma kuma haka ne na haƙuri da nakan kuma sannan in zo in faɗi abin da yake tafiya a nawa kuma ka zo ka ce kai zaka Musa, wane ne kai?
To ni na da gaske ne ai.
Naka da gaske.
Yi mana.
To ni ma na gaskiya ce ai.
Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Ya banda ka ɗauke ban san me nake ba. Ka ɗauke ni jahili. Ta yaya za ka ɗauki mota a cikin baro?
Yaron nan ina gani kana faman ka raina mu hankali, sai an jima.
To banda kare na
Sai an jima da Allah ka ƙara saukan ka can.
Na wannan ya fi ƙarya ma kenan. Ta yaya za a ɗauki mota a cikin baro? Hai, hawa, hauka ake yi. Na ba zai ba. Hai, wannan gayan fa ni fa yi kan yi mai da mama wallahi. Kai ni wallahi sai na wallahi wallahi.